Masu kallo da sauraron tashar New Africa TV, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Muna muku sallama daga nan tashar New Africa TV Hausa. A cikin shirin namu na yau, a zangon farko za mu kawo muku shirin al'adu, a kuma zango na biyu za mu kawo muku shirin hikaya. Tare da ni akwai
Ibrahim Ahmad Tangaza.
To masu sauraro, ku kasance da tashar New Africa TV don bibiyar wannan shirin namu. Kamun mu tsandama cikin shirin namu tsundum, bari mu karɓi wannan saƙon tukuna.
Gashi ko an ɗaura baki, sai da gabbai za a aiki, hannuwansu da su da baki da akai sabo ba su musu ba, har ƙafafu nai ka shaida, take-taken nan da inda ya yi saƙo ko ya bada, arzikin wani ko ya ci da baƙi nasa ba halaliya ba. Duk abin da mutum ya aika, gashi bayyana ƙi da sanka, ko wurin da ƙafa ta taka, ko ga saɓo ko ga shirka, komai ba za shi koyuwa ba. Malaman nan masu dubi, masu ƙaryar to na gaibi, kai su tuba suna da aibi, su ji kunyaran hisabi, in ba sun tuba sun bari ba. Sanda an karabe takardu, duk halittu za ta sadu, gun hukunci har da shaidu, ga raƙibu zuwa atidu da ba su yi saɓon Ubangiji ba. Ayyukan ku irin na kirki, inda kai ko da a ɗaki, sun rubuto ko ta farki, ko da hannu ko da aiki, aikin hairi ba su rufi ba. Wanda ke aiki na ɓarna, ko cikin dare ko da rana, goma ɗai ne za su nuna, sai su ɓoye tarar da ƙauna, laifin kasu zan su yawa ba. Sai a fara awon ayyuka, ga ma'auni duk a girka, duk abin da mutum ya riska, shi ma'auni za shi ɗauka, ba a fara kira ana zubi ba. Wanda sun kai ƙoƙarinsu, nafila da taɗawu'insu, za su iske irin rabansu, su da wai ga ta tattararsu, rannan ba su kan baƙin ciki ba. Wanda sun ka karanta nasu, bai nawai ba akan halinsu, hawiya ce gun zamansu, suka cizon hannuwansu da ba su yi ƙwazo a duniya ba. Namiji kan ce da mata, taimake ni masoyiyata, nawa hairin ya karanta, ko kamar ƙwaya in huta, domin aikinsa ba jira ba. Ko ta ce da mijinta dubi, mun zama da babu aibi, mun yi daɗaɗan jawabi, kaga an yi awon hisabi, alheri na bai yawa ba. Kar ka bar ni aje ba ɓaisan, wanga aibi na wakasan, yayi nauyi kar a ɓaisan, hannuwan halaka a cusan, a gidan da ba za su saduwa ba. Gashi yanzu ina da kaya, to rage min ko na baya, ko da ɗamin ko da ƙwaya, duk abin ko ya buwaya, a ɗayansu ba za su samuwa ba. Ɗa ya ce wa uba wahalshe, mu da kuke yi ya ɓashe, mu ko a dare ku tashe, dan mu biɗo bisashe, kuka ce ba mu ɗaura jakuna ba. In ku har kura ta kama, kun riƙe mu riƙon zalama, ba sanarwa ba alama, sai shi kama yawan husuma, a wurin da ba za yi fa'ida ba.
To masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatar mun shakata daga Malama Fauziya inda ta karanta muna littafin Imtiraji. Kar dai ku manta, wannan shiri na zo muku kai tsaye ne daga wannan tasha mai albarka ta New Africa TV Hausa. Za ku iya bibiyar mu a kafafen sadarwa na zamani kamar irin su Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube. Ku kasance tare da mu yau tare da bakuwarmu ta musamman, Hajiya Zainab Umar, Hajiya Asma'u Umar. Barka da zuwa.
Barka ga dai, malam.
Masha Allah.
To Hajiya Asma'u, a yau kamar yadda muka faɗa masu sauraron mu, za mu tattauna ne akan jego.
To farko, menene shi jego a al'adar Bahaushe?
To, salamu alaikum masu kallon mu.
Alaikum salam.
To, shi jego al'adar mu ce ta Hausa da kuma dukkan ma al'umma. Mai jego ita ce wacce bayan ta haifu, zaman nan da ake a cikin ɗaki don kula da mai jego da ɗanta ko ‘yarta, jaririnta kenan, ita ake kira mai jego.
To.
Na'am. To ni ai ka san wato sau da yawa in na ji kalmar jego, ni kuma sai in yi tsammanin cewa wato mai ciki ita ake kira mai jego.
Lala, ba mai ciki wace.
Wato ashe wadda bayan ta haihu ita ce mai jego.
Wacce bayan ta haihu ita ce mai jego.
Ita ce mai jego.
Eh, ita ce mai jego.
Na'am. Gaskiya ne. To wato ita mai jegon za ka samu cewa a al'adar Bahaushe ba a bari tana wasu aikace-aikace. Ko menene hikimar haka?
Eh, abun da ya sa ta ɗauki ciki na kusan wata 9 zuwa 10, ka gani wani ma ba shi, wani ma wata ma ba ta da lafiya isasshiya har sai lokacin da ta haifu, saboda wata in ta ɗauki ciki za ka ga amaye amaye ko menene ta ci ba zai zauna a cikinta ba.
Na'am. Na'am.
To sai ya kasance ka riga kuma ka zo ka yi naƙudan nan, wata sai ta yi sati tana naƙuda, wata kwana 2, wata kuma 3, wata in Allah ya sahale mata ma lokaci ɗaya ne zaka ga Allah ya kawo mata.
Gaskiya ne. Na'am.
To amma wannan yunƙurin naƙudan da komai zai kasance ta zubar da jini da kuma wasu abubuwan, to sai kasance ba ta da ƙarfi a jikinta.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Ka gani dole dai ana neman mai jego ta samu isasshen hutu wadatacce.
Gaskiya ne.
To shi yasa ake barin mai jego ta zauna babu abun da take yi daga wanka sai kawai baiwa jaririnta abin nono, shine kawai aikin mai jego.
Gaskiya.
To Malama Asma'u, akwai wankan jego da ake mai jego. Shi menene muhimmancin wankan nan da ake wa mai jego?
To mahimmancin wankan jego dai shine, ina dai faɗa ina ƙara faɗa, ta ɗauki ciki abun da baka saba ba, mutum ne ya ɗauki mutum abun da baka taɓa ji a jikinka ba.
Al'adar Bahaushe.
Gaskiya ne.
Eh, gaskiya.
To dole kaga wasu ƙasusuwan na jiki sun buɗe, waye ne da waye. To a sanda mai jego na ran da ta haifu jikinta zai kasance duk ɗanyen jiki ne.
Eh.
To dole ana buƙatar abu mai ɗan ɗumi wanda zai ɗumama mata jikinta ya ɗan bata lafiya. Amma menene shi wannan ruwan zafin ba so ake wai ruwa mai zafi sosai ba.
Eh.
Fi'ilan muna tafasa ruwa. Amma in muka tafasa ruwan nan yanzu aka kwashe wa mai jego ana ɗan barin sa ya ɗan yi sanyi kaɗan, saboda yanzu jikunkunan mu na yaran yanzu ba komai suke ɗauka ba kamar iyayenmu na da ba.
Gaskiya ne.
To yanzu sai ka ga wata ma da an fara mata tana fama da ciwon kai ɓari ɗaya, wata kuma za ka ga nononta yana tsatsagewa ma har yana fidda jini.
Gaskiya ne.
So shi yasa yanzu ba a bari ruwan nan a sawa mai jego mai zafi sosai.
Eh. Wato
Ana idan ya tafasa kawai za a ɗan ajiye shi ne ya ɗan huce kaɗan, sannan sai a zo a mata wanka da ruwa.
Wato ba ruwa mai can zafi ba, wanda jiki zai iya zai iya ɗauka, eh, zai iya shiga ƙwarai da gaske.
Yauwa, ba ruwa mai canza wanda dai jiki zai iya ɗauka, hannu zai iya shiga ciki. Yauwa, yanzu da shi gaskiya ake amfani da shi.
Eh, gaskiya ne.
To sai ki ga cewa idan an zo wankan jegon za ki ga ana amfani da wato kunnuwan itaciyar darbejiya ko kuma sabara. Ko menene hikimar amfani da waɗannan?
Eh, hikimar amfani, ka san itaciyar darbejiya magani ce, maganin shawara ce, kuma maganin zazzaɓi ne.
Na'am. Gaskiya.
To yawanci wata mai jego za ga tana fama da lalurar shawara, ko a yi amfani da rumfuma shi ma magani ne.
Na'am. Gaskiya ne.
To shine filin amfanin wannan, shine sirrin maganin, yawa amfani da itacen wannan.
Wato ita shi wannan gaskiya ne. Wato magani ce.
Magani ne shi
Wata magani ce.
Gaskiya ne.
Eh.
insha Allah.
Malama Asma'u, kin yi maganan cewa mai jego wato bayan ta haihu ta rasa wato kaman jini kuma ta rasa wato abun nan ƙarfinta. Yaushe mai jego za ta fara dawo da wato ainihin za ta fara dawo da jikinta misali ko ta fara dawo da jikinta?
So mu dai yawanci zaman jego kwana 40 muke a yanzu, wanda saɓanin iyayenmu na da zaga sun yi wata 3, wasu ma wata 6 duk ana wankan jego.
Eh. To.
Na'am.
Amma yanzu yawanci gaskiya kwana 40 ne muke wannan zaman jego ɗin. Saboda duk inda ka samu kwana 40 ko wani larura kake fama da shi an kula da kai, kaga za ka ɗan samu waraka daga wannan abu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To yawanci dai yanzu zaman jego iyakarsa kwana 40 ne gaskiya.
To.
Gaskiya ne. To kamar ɗazu kin yi magana akan cewa mai jego sukan samu wato sukan fama da ciwon shawara.
Eh.
Daga cikinsu akwai masu wannan ciwon shawara. Ko kuna da masaniya akan dalilin da yasa suke samun wannan ciwon shawara bayan sun haihu?
To wallahi ka san yawanci na ina gaya maka dai sabab ɗin yana farawa daga wani laulayin ciki.
Gaskiya ne.
Yau wato wani laulayin ciki ne, wata kuma dama already tana da wannan shawarar a jikinta.
Eh, gaskiya ne.
To shine dai zaka gani yawanci idan ta ɗauki, yawwa, to mai je illa lafiya da zai wannan da lafiya saboda a ta samu damar yadda za ta kula da yaronta.
Tunda dai ana dai su dawo lafiya. Babu abin da aka fi buƙata ga su masu jegon irin su samu ƙwarin jiki saboda a samu kula da yaro. Gaskiya ne. Don haka duk kowane irin taimako ma
Za a iya bata. To kaga mu kamar yanzu mu in kana wankan jegon, saboda irin wannan duk laruran ciwo ciwon jikin su, shawara su waye ne, akwai itacen da muke sawa a ruwan zafin wankan mai jegon. Itacen mu na gargajiya za ga an tsinto kamar su sabara ɗin da wannan dogon bishiyar nan na turare da muke cewa da su garafunu su wane dai duk ana haɗawa, sai a sa mai jego a cikin wannan ruwan wankan nata, saboda kowane lalura ma take fama da shi. Ka san itacen mu na gargajiya sai a ce maka yana magani ɗaya, amma baka san sirrukan magani guda nawa yake amfani da shi ba. To yanzu yawanci ba ma wanka gaskiya baƙin ruwa haka, dole ana sa itatuwan gargajiya a ciki domin ya amfani mai jego.
To a misali kamar wankan jego, ita dama tun can al'adar Bahaushe ne ko Bahaushe aro ta yi daga
To ai shi wankan jego ba al'adar Bahaushe ba ne kawai ba. Kama gabaki ɗaya ne al'umma duka muna yi. Dole ne mai jego, na ce maka in ta riga ta haihu jikinta ya riga ya zama ɗanyen jiki. Dan saboda mu a lokacin mu ma idan kika haihu za a ce ko ina a jikinki ba a so ki zauna ma haka kawai da riga da zani, dole sai kin rufu, kin ko ina dai an rurrufe jikinki saboda kar sanyi ya shiga jikinki. Saboda abu kaɗan idan ya shiga mai jego zai iya kawo mata matsala, abinda nake gaya maka kenan. To shi yasa a lokacin duk zaka ga ko ina an rufe, ko wanka za ta je ko ina dai a rurrufe, ko zama za ta yi za a ce ta zazzauna ta san da yanda dai za ta yi da jikinta saboda kar iska ya shiga jikinta.
Na'am, gaskiya ne. To dai har yanzu dai akan maganar wankan jego, inda kusan mu ce shine abu na farko da ake fara kaddamar wa mai jego ta fara wanka. Shin wankan nan ko yana da adadin yawan da ake so a dinga yin shi a rana ko kuma babu?
Eh, yana da adadi.
Yawwa, to.
Dole ne mai jego za a mata wankan nan na safe, sannan kuma za a mata wanka da yamma. Saboda zarar mai jego ta fara wannan wankan, zaka ga da lokaci yayi ma in bata yi ba duk jikinta ma ba ta jin daɗin jikin, saboda kaga kamar ran suna wani lokaci sau ɗaya kawai mai jego za ta yi wanka da safe saboda taron jama'a. To da yamman nan in yamma ta yi kawai sai ka ji mai jego tana cewa duk jikina yana min ciwo, sai ka ga shi ma dai sai an ɗan ɗumama ruwa haka kaɗan an ɗan wawwatsa mata a jikinta saboda ta ɗan samu daɗin jikinta.
To, Malam Asma'u, yaushe ya kamata mai jego ta tsaida yin wankan jegon nan?
To na gaya maka yawanci a yanzu dai yawanci kwana 40 ne. Yauwa, wankan da yanzu yawanci kwana 40 ne ake tsaida, amma idan mai jego ta riga ta saba ma za ka ga har bayan kwana 40 ma ba ta iya wanka da ruwa haka. Dole sai ta ɗan ɗumama wannan ruwan saboda sabo da kuma jin daɗin wannan ruwan ɗumi ɗin. Amma dai yawanci dai kwana 40 ne ake tsaida wannan wankan sau biyu biyu, sau biyu biyu. Da kin yi kwana 40 kuma za ga ma khalas an sauke tukunya. An aje an ce an yi 40 kuma sai sadaka sai waye ne da waye, mai jego ta gama wankanta.
Yawa, to kamar bayan jego, a ce misali mu wata za ta ci gaba da yin wankan, ko yana da wani amfani a jikinta, zai yi wani tasiri ko kuma baya da wani tasiri?
Kamar ya wata za ta iya amfani?
Kamar misali yanzu bayan kwana 40 wata sai ta ji cewa kuma za ta ci gaba da yin wannan al'ada na wankan jego. Yana da tasiri a jikinta ko kuma baya da tasiri?
Eh, yana da tasiri a jikinta. Saboda na gaya maka yanzu ba wankan muke yi sosai ba. Yawanci ma wasu da an musu na sati sai kaga an samu wani ice da suke ce masa icen wanka, yanzu da shi ake amfani da shi. Idan aka ɗora mai jego ruwan bai fi rabin bokiti ba, shi kawai zaka ga ta je ta yi wanka da shi. To sabo da wannan ruwa mai ɗan ɗumin nan yake sa yanzu yawanci masu jego ba sa barin wankan zuwa kwana 40 kaɗai. Wata sai ga ta yi wata 3 ma tana amfani da shi, barin ma more especially lokacin sanyi. To sai ga har sai lokacin sanyin ya wuce bata daina amfani da ruwan zafi ba, sai dai in kamar lokacin zafi ne wata da ta yi kwana 40 dama Allah Allah ma take ta rabu da wannan ruwan zafin nan, kawai ta dawo da amfani da ruwanta.
To Tangaza mun mai da hankali kan mai jego, amma mun mai kuma mun manta cewa ita mai jegon tana da ɗa.
Eh, gaskiya.
Yawwa, to wani muhimmanci ya kamata, wani kula ya kamata ita mai jego ta bai wa ɗanta?
Shi wannan ɗan ko ai shine mai muhimmanci.
Yawwa, to ai shine.
Tunda dole kaga shi ɗa inda aka ajiye shi a nan kawai yake. In baka ɗauki kayanka ba ko me yana iya faruwa. Dole ɗa yanzu ya riga ya zo duniya kuma ya shaƙi iskar duniya, akwai abubuwa da za ga ya canja. Wani lokaci za ga ɗa yana tari ko kuka ko ciki ya kumbura kuwa. To dole mai jego ta sa ido akan ɗanta sosai. Dan yawanci za ga wani za ga ciwon kunne ne ma yake ba yaro ya yi ta kuka baki san menene yake damunsa ba. To shine mahimmancin ai in kika Zama da mai jego sai an kawo mata mai zama.
Eh, haka ne.
Saboda yawanci wata haifuwar fari ce, wata haifuwa ta biyu ce, kaga baka sanya za ka yi ba.
Eh, bata san Haka ne, ba ta da gogewa.
To idan aka miki babba wanda ta san komai da komai, ita za ta nuna miki, ta ce dan taba cikinsa ki je, ko dan danna kunnensa haka, ko ki hura, ko wani abu da irin haka dai. To yawanci ko a kashin yaro duka, in kaga ko bai kashi ba ko ya fiye kashi, to dole za ka kula da wa'annan abubuwan. Sai ɓangaren kuma shayarwarsa, shi ma lokaci bai lokaci za ka riƙa duba lokacin shayarwarsa, ka ba shi nono ɗaya dan wannan sai ki canja.
Yawwa, to,
To kuma da zarar kin ba shi nono kawai ba haka zaki aje, zaki dan ɗora ɗanki akan kafaɗa, ki dan jijjiga shi har ya samu yayi gyatsa. To alamun kenan nonon ya tsaya a ruwan cikinsa, sai kuma ki riƙe kayanki.
Gaskiya ne. To kamar yadda zikin ɗan yi magana akan wato ana iya a ɗan taɓa cikin yaro ko kuma a taɓa kunnen shi. Ko akwai wani abu da za a iya fahimta idan aka taɓa su?
Eh, yanzu kamar kunnen, idan ka taɓa kunnen yaro in dai ciwo yake, zaka ga ya ƙara kuka.
Aiwa.
Eh, ko kuma idan ka taɓa ɗaya, ka taɓa ɗaya, wani yana ɗan kumburi kaɗan. To idan kika taɓa, yanayin yadda kika taɓa da yadda kika lotsa wajen, zaka ga ya fita daban. To ta nan yawanci mu iyaye muke gane in yaro yana yana fama da ciwon kunne.
Yana fama da wani ciwo haka. Gaskiya
To bari mu ƙara wata tambaya kuma, a so nawa ya kamata a shayar da yaro a rana? Mai jego ya kamata shayar da yaron ta misali?
To mu dai shayarwar yaro ba mu da lokaci. Amma yanzu da yake yaran yanzu gaskiya komai nasa a ƙayyade yake, wasu duk suna ƙayyade shayarwar yaron su. In kin tashi dai da safe, mu dai a lokacin mu gaskiya yawanci ba za ki bi yaro nono ba sai kin dan goge nonon naki ma haka, wanda ga ya ka kwanta nonon yana zuba, wato ana so ka dan goge nonon naka ka da ɗan ruwa ko da ɗan tsumma. Wannan sannan ka wa yaron ka nono da safe dai lazim kun kwanta kun tashi za ka wa yaro nono. To ka san jinjiri shi bacci sai yayi awa nawa yana bacci. To in yayi wannan baccin an masa wanka ya samu jin daɗi, sai ka ga yaro yana ta bacci, wani ma yayi awa 4, 5. To da ya farka kuma dole uwa mai jego zaki ɗauki ɗanki kuma sai ki sa masa nono. In yana buƙata kina sa masa kawai za ka ga ya ja nonon nan. Kuma baya buƙata za ka ga wani yaro ma yana ya koma baccinsa.
To da yake abinci wato na jinjiri shine abu wanda ya fi muhimmanci gare shi. Za ka samu wasu sun haihu amma kuma madaran bai zo ba. To ya ake kula da yaro?
Yawwa, to mu irin wannan yawanci ya fi ga haifuwar fari. Idan ka haifu wani ma sai ga kwana 3 nono bai zuwa. To mu a wajen mu gaskiya yawanci muna sa zamzam da dabino a cikin ruwa sai mu baiwa yaro. To wannan ruwan zamzam da dabino na sai ya ɗan riƙe masa ciki na kwana 2. Wasu kuma suna tatso nonon akuya sai su tafasa shi, shi ma sai a riƙa baiwa yaro kafin lokacin da nono zai zo. To insha Allah mai jego da zarar ta yi wannan wanka, an mata wanka na farko, an mata na biyu, ta sha kunun kanwa, insha Allah za ka ga nono ma ya fara zuba.
To Malam Asma, menene muhimmancin kunun kanwa ga mai jego ita kanta?
Shi kunun kanwa yana da muhimmanci sosai. Saboda na farko kunun kanwa ba da ruwan nono yake yi. Yawa, to shine babban dai muhimmancinsa. Shi yasa yawanci da an haihu dai zaka ga abun da za a buƙata kenan kunun kanwa. Kaji ana cewa na mai jego ba.
Na mai jego,
Yawa, to da an yi wannan kunun kanwan dai shine almuhim a mai jego, saboda ya bata ruwan nono, kuma yana wanke nonon nan. Ko da wani nono zaka ga ya zo da wani ruwa mai dan datti datti, wani nonon sa ba shi da kyau, to duk wannan kunun kanwan zai wanke maka nonon ka ya baka lafiyar nono.
To kamar misali za ki samu al'ada mutane ba su ba yaran su nonon farko. Ko menene hikimar haka?
To wallahi dai ya danganta dai da irin, kasan shi ma jegon yanzu ta al'ada ne, kowa da irin al'adansa.
Al'ada, ƙwarai da gaske, haka ne.
So ya danganta da irin su ko nasu al'adun, amma mu gaskiya yawanci ma zaka ji ko a asibitoci ana cewa wannan nonon farkon ma yana da magani sosai a jariri.
Sosai, gaskiya.
Da yawanci za ka gan shi ya zo da ɗan kauri kuma yellow yellow ne. To mu da farko iyayen mu tatse mana ake, to yanzu yawanci da ilimi yake ta faɗaɗa sai ake cewa ai wannan nonon nan na farko yana da mahimmanci a jinjiri.
Lalle kin ga a likitance wannan nonon na farko yana tare da wato garkuwan jiki. Yaro da za a haihu shi babu garkuwan jiki.
Babu garkuwan jiki.
To akwai wata kalan garkuwan jiki wadda ana iya fitar da ita daga cikin yawu, daga cikin kuma nono haka. So wannan garkuwan jiki idan yaro ya sha shi daga uwa ne, wato sai ya samu garkuwan jiki, yana kare shi.
Eh, to shi yasa yanzu ko ina za a ce nonon nan na farko lazim ne a baiwa yaro ya sha shi, saboda yana da amfani sosai a jikin yaro.
Gaskiya.
To Tangaza, ka yi maganan wato shi nonon farko, an ce kuma a likitance wato a shayar da yaro wato nono zalla har zuwa wata 6.
Sosai gaskiya.
To menene muhimmancin haka? Zan ma tambaya kuma zan ma Malama Asma duk tambaya.
Eh, to gaskiya a likitance ana bada shawara.
A likitance kuma da al'ada kuma al'ada.
Sosai. Eh, likitance ana bada shawaran a bawa yaro Nono har tsawon wata 6 ba tare da an bashi ruwa ko kuma wani kalan abinci daban ba. Saboda na ɗaya, wato shi kan shi nono, akwai bincike da aka yi, waɗanda suka sha nono zallan shi ba tare da an ba su wani abinci na daban ba sun fi kaifin ƙwaƙwalwa.
Lalle fa.
Sosai gaskiya, wannan ɗaya kenan. Hikimar kuma haka na biyu shine wato shakuwa da uwa da ɗa.
Uwa da ɗa.
Idan har ya zamanto cewa yau ana kan kina ba ɗanki nono, to za ku samu shakuwa sosai fiye da misali yaro yana kuka a ce ba shi fida, je ba shi fida, ta je ta kama wani aiki na daban.
Kwarai da gaske.
Baya ga haka, kamar yadda muka sani, ana ɗaukan ɗabi'a, ana ɗaukan wato hali daga shi mamma.
Eh, daga shi.
Ko ba haka ba? Da yake na riga na shiga kuma baya ga haka kuma wato shi kan shi nonon yana ɗauki da, kamar yadda nace maka, garkuwan jiki a cikin shi, wanda ita madarar da ake bawa yaro babu ta ciki, babu wannan garkuwan jiki.
Ai, an ce
Kuma yaro yana da buƙatan wannan garkuwan jiki saboda garkuwan jikin shi bai riga ya ƙarfi ba, tunda sabon shigowa duniya ne. Da haka da yana cikin ciki akwai garkuwan jiki ta uwa wadda take ba shi kariya daga cututtuka. Yanzu kuma ya fito baya tare da uwar, kaga babu inda zai samu wannan garkuwan jiki kafin ya samu nashi sai daga ɓangaren nono.
Sai ta ɓangaren nono.
To shi yasa ake bada shawara. Baya ga haka kuma shi nonon kanshi yana ɗauki da ruwa gwargwadon wanda zai ishi yaro ba tare da yaro ya buƙaci sai an bashi ruwa daga waje.
To lallai indai haka ne akwai muhimmanci sosai shayar da nonon uwa zalla har zuwa wata 6.
Sosai gaskiya. Sosai gaskiya ne. Baya ga haka ai zaka samu cewa shi nonon ai kaga daga cikin jiki yake, baya tare da wasu ƙwayoyin cuta a cikin shi. Ruwa kuma zaka iya samu an bar su a waje haka, ƙwayoyin cuta sun shiga. Ka zo ka ba yaro, me yake tunani zai faru da shi? Sai yaro ya fara ciwon ciki da sauran sannan Gaskiya.
Ya fara ciwon ciki, haka ne, ƙwarai da gaske. To fa bari mu koma wajen Malama Asma'u. To al'adance fa, misali kin yi maganan cewa wani lokaci mai jego sai ta haihu kwana 3 nono bai zo ba. To me ya kamata a yi wannan lokacin? Kin san yaro ba zai iya jure yunwa har zuwa kwana 3 ba.
Ai na faɗa maka, mu dai yawancin mu muna bashi ruwan Zamzam.
Oh, ruwan Zamzam.
In bai samu wannan nonon ba.
ƙwarai da gaske.
To yanzu za ka gama da wuya ma a yi irin kwanakin nan ma ba a samu ba. Saboda dole dai ana tsaye akan mai jegon, ana kula da ruwan, yanda ruwan nonon nata zai zo. Wannan kunun kanwa ɗin nan kowane lokaci sa shi zaka ga an biya mai jego saboda nonon ya samu ya zo. Ko da bai zo ba, zaka ga ana cewa bai wa yaron ya kama nono. Saboda dimo yanda yake kama nonon, dimo ruwan nonon yana zuba. To za ga ko yaron bai samu ya sha ba, da ya kama maman nan, ko da kuka yake, zaka ga yayi shiru. To yanzu gaskiya ba kasafai ma ake zama a daɗe ɗin nan ba a kula da ruwan nono ya zuba, saboda shine muhimmi akan jaririn. A gani?
To Tangaza, dama an ce akwai jike-jike wanda ake yi wa mai jego. To bari zan ƙara tambayan a Hajiya Asma'u. Menene muhimmancin wa wannan jike-jike da ake wa ita mai jego?
Wato bayan kunun kanwa akwai wani jike-jike da ake Gaskiya ne, to kaga sai mu
wasu jike-jike ya ce ko a ce maganin gargajiya ko
To ka san na gaya maka ita yanzu kuma ala misali amarya an mata aure fresh ce. Ka haifu kuma dole jikinka ya zama ba na kai kaɗai ba, yauwa. Kuma kina jego, duk abin da kika ci yaron ki zai sha. To yawanci gaskiya ana wannan jike-jiken magungunan na gyaran mace.
Kwarai da gaske.
Yauwa, da kuma wani akwai na lafiyar nono, wani kuma zaki ga nonon sama, wata ma zaki ga nonon ta yana ciwo ko waye ne. To duk irin waɗannan dai magungunan mu na gargajiya ba a raba mu gaskiya yanzu da su. Zaka ga an tafasa wa mai jego, akwai wanda za ta yi wanka da shi, akwai wanda za ta yi sirace, akwai wanda za ta kama ruwa da shi, gashi nan dai iri-iri. To shine muhimmin gaskiya waɗannan magungunan namu na gargajiya da muke jijjikawa mai jego shi.
Ok, to zaki samu kuma yawanci yanzu haihuwa ana yin ta a asibiti ne. Mutane sun ɗauki wannan, wato ya ansa shi ma cikin al'adar Bahaushe.
Ko in ce zamani ma ya zo da zamani ya canza ai.
Sosai zamani ya zo yanzu kaga ana zuwa wato asibiti sosai.
Asibiti.
Kwarai da
To ba mu sani ba ko kuna ɗaukar shawarwari daga su malaman asibiti da kuma magungunan da ake ba mai jego, shin tana sha ko kuma ana zubar da su?
Ana ɗaukan su Tangaza, ai dole ne. To me amfanin zuwa asibiti? Ai saboda yanzu komai a ilimance ne, kuma ilimi ƙara faɗi yake yi. Kin gani, abu ne ka ɗauke shi a ciki baka sanya yake ba. To dole yanzu awu akan kari mai ciki sai ta je. Haka zalika haifuwa, yanzu ba an daina haifuwar gida, saboda yawanci wani zaka ga ya zo da irin eclampsia ɗin nan, datsau datsau, yawa tsinkau tsinkau ɗin nan da ake. To shi yasa yanzu ake bada shawara da kaji dai kawai ko juyin ciki ne wani abu, tafi asibiti.
Har Allah ya sauke lafiya. Kuma wa'annan magunguna da aka baiwa mai jego dama ga suna a rubuce a jikin ledo. In sau biyu ne za su rubuta, in sau ɗaya ne haka, in ƙwaya biyu biyu ne, ƙwaya ɗaya. To duk ana bin wa'annan dokokin. Dose ɗin nan duka sai an shanye su har magungunan su ƙare, saboda su ma suna da muhimmanci. Kaga yawanci duka antibiotics ne wasu, ka gani, to duka ana Suna
suna ba da garkuwa.
Baya ga haka kuma kana ganin mace ta zubar da jini, ta rasa wato Tana buƙatar su iron, su calcium da sauransu haka.
Yawwa, wasu abubuwa.
So sai ka ga cewa ana ba su wannan supplements ɗin, magunguna wanda suka ƙunshi su wannan abubuwan da
ta rasa domin ta mai da su. Yawwa, to ai yasa ake son zaman nata ɗin ta huta na kwana 40. A ga wa'annan magungunan su yi aiki a jikinta, sannan kuma a nema mata mai mata girki, mai ɗora mata ruwa da wanki da shara. Ita dai mai jego dama kamar sarauniya take ai akan gado bas take. Ta dai kawai ta ci, ta yi wanka, sai kula da jariri, saboda waɗannan abubuwan da ta rasa a jikinta ta mai da su. Ka gane, Tangaza?
To akwai misalin ƙayyadajjen magani a gargajiya, misalin wanda zai taimaka wa mai jego ta dawo da wato kamar jikinta bayan haifuwa misali?
Eh, akwai magunguna yanzu da yawa da ake yi. Kin gani, kamar ɓangaren gyaran jikinmu haka da ɓangaren gyaran nono da su waye ne duka. Yanzu gaskiya alhamdulillah iyayenmu suna ƙoƙari akan masu jego. Za ga yawanci yarinya idan ta zo gida, ka san mu yawanci haifuwar fari gida ake dawowa. To da zarar jininta ya ɗauke kuma za a fara gyara mata jikinta saboda abubuwan da ta rasa. Na farko, wani yana da ƙarancin nono. To shi ma dole sai an kula da wannan, tunda shi dai yaro kin gani ba shi da wani abincin da ya ta'allaka sai nonon nan. To dole za a kula akan yaya zubar ruwan nonon yake, ya tana da ruwan nono ko ba ta da shi. In ba ta da shi ma wannan dole ana neman magunguna. Akwai na jiko, akwai su gumba, akwai kuma na kunu ma duk da ake yi. To ka gani.
To kamar dai har yanzu kan magana akan magungunan, za ki samu wasu ba su da damar da za su iya zuwa asibiti saboda kasancewa su wato a wani guri killatacce, kamar sai mu ci kila a karkara.
Karkara.
So ba su samun damar zuwa asibiti. Balantana har su samu ganin likita ya ba su magunguna waɗanda za su sa su mayar da jini da kuma abubuwan da suka rasa. Ko akwai magani wanda Bahaushe ya sani wanda gashi ake bawa mai jego wanda zai sa ta mayar da jininta, tunda lokacin haihuwa ta zubar da jini. Bayan haihuwar kuma tana jini biyu.
Tana jini don wasu sai kwana 60, ta kwana 40, wata danganta.
Har zuwa lokacin da zai ɗauke. To, So ko akwai wani magani wanda Bahaushe ya sani wanda wato zai mayar wa ita mai jego da wannan jinin, tunda bata samu damar zuwa asibiti har aka bata wancan magani ba?
Haka ne. To yawanci dai bayan kamar su kunu da za ta sha, akwai ɓangaren abinci. To kaga shi yasa yanzu yawanci wannan ruwan zafin aka rage wa mai jego, saboda kaga ta zubar da jini kuma ta zo kuma ta hau cikin wani ruwan zafi. So shi yasa yanzu aka rage ruwan zafi. Bas yanzu kular da ake a mai jego sosai ɓangaren abinci. Saboda kaga akwai abincin da zai replacing din wannan jinin da ka rasa. Yanzu kaga kamar yawanci wanda suke zaune a karkara nan zaka ga sun ba da himma da kaji, zabi, kifi, duk kuma mai da zaka ga kamar ya danganci daddawa ne wani, kaga shi ma wannan yana da amfani sosai a jiki.
Sosai. Kin ga ai a likitance ma wa'annan abubuwan da kika zazzano, abin da ya fi yawa a cikin su shine protein. wanda kuma Protein ɗin nan yana da wani ɓangare na jini haka.
Yawa, to ka gani? Shi ma
Yana da amfani sosai kenan.
Yana da amfani
To yawanci su ma masu ƙauye suna da nasu wa'annan abubuwan. Za ga sun je sun yi yage-yagen wasu ma wasu ganyayyaki haka suna sha. To za ga shi ma duka ya wanke musu jikinsu da kuma ya ba su ƙarfin jiki kuma ya maida musu wannan. Wanda shi yasa mai jego ai tana da ƙa'idadaddun abincin da take ci.
Ƙwarai da gaske.
Yawanci za a ce kar ta ci ɗanyen abinci, kamar kaga su garin kwaki haka, su wani abu duka haka, za a ce wa'annan duk kar ta ci su sai abun da dai ya kasance an dafa. Yawa, kaga kamar tuwo, yawanci mu mai jego da safe dole shi za a bata bayan ta sha kunu ko ta sha shayi, to za a bata wannan tuwon nan a barbaɗa mata da yajinta da komai, mata miyarta mai kyau da kuma. To kaga wannan ma duk zai sa ta lafiya kuma zai dawo mata da ƙarfin jikinta da ta rasa.
To kin yi bayani sosai kuma wato Tangaza, ina ga to ya kamata mu dasa aya a nan saboda mu dawo satin mai zuwa mu karasa wannan zance namu.
To shi kenan.
To masu kallo da sauran tashar New Africa TV, shirin al'adu kenan da ya zo muku daga nan tashar New Africa TV. Ku kasance da tashar New Africa TV don bibiyar wannan shiri a sati mai zuwa. Kamun nan zan ce to Malama Asma'u, muna godiya sosai.
Madalla, malami, na gode.
Allah ya biya, Allah kuma ya ba wa mutane damar kula da lafiyar jikinsu.
Amin, amin.
Masu jego kuma Allah ya ba su lafiya, ya ba su ƙwarin jiki.
Amin, amin.
Yaran su kuma Allah
ya shirya mana su, ya ba su ilimi mai amfani.
Amin.
To ku kasance da tashar New Africa TV don bibiyar shirin Hikaya.
Fata, za ni ba ku bayani ɗan kaɗan ɗan kima, kamar mutum da al'adun shi to sun kama da halayen shi, kamar mutum da halayen shi to sun kama da al'adun shi. ‘Yan uwa baƙaƙen fata, za ni ba ku bayani, mu so gida daɗa kunji, kowa ya bar gida kai malam na tabbata gida ya bar shi. Guntun burodi guntun bota, za ni ba ku bayanin guntun burodi guntun bota, da ƴar wuƙa ta faranti hamma da cokali mai yatsu ba su taimako a gare ni. Sai in wanke goma, in sa biyar ku a ƙwarya in ɗebi duniyar al'ada shi ne abin da ni na yi gado. Amma na tuna akwai wasu ‘ya'ya, oh, abun mamaki, idan ka ce sannunku, sai ka ji sun ce, "I no dey hear Hausa." Abin mamaki, abin da su suka ɗauka harshen Nasara shi ya fi nasu. In kaga ai sun manta tun suna ku ƙanana da harshen gida suke yin taɗi. Domin naka shi ne naka ɗan uwa, idan ka gane kayan aro abun banza ne, in mai abun ya karɓi abun sato dole za ka komo naka. Kayan aro mu bar da ka tashi. In kan mu yarda da wannan kayan aro abin shirme ne.
Dan Maraya, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Masu kallo, da fatar kun shakata da wannan wato waƙe da ya zo muku daga Dan Maraya Jos. Kar ku manta dai kuna tare da tashar New Africa TV Hausa. Za ku iya bibiyar mu a kafafen sadarwa na zamani kamar irin su YouTube, Instagram
Facebook, da kuma sauransu da YouTube.
To masha Allah. Kada ku manta har yanzu dai muna cikin shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa, inda yanzu muka shigo wato bagire na hikaya. Malam Idris.
Barka da shigowa. To yanzu, Malam Tangaza, a cikin shirin mu na hikaya kai za ka fara mu labari ko ni zan fara?
To ai abin da yake nan shine ko za ka samu duniyar nan tana ɗauke da abubuwan ban tsoro.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wasu abu in ka ji sun faru a ƙasar Hausa za ka yi mamaki sosai. Sai ka ce wai shin a cikin ƙasar Hausa wannan abu yake faruwa? Akwai wani labari da bai wuce shekara da ya faru ba a nan ƙasar Hausa mu.
Ƙwarai da gaske.
Inda aka samu wata mata wato ta nemi mijinta ya sake ta.
To.
Bayan ta nemi mijinta ya sake ta, kusan irin auren an yi shi ya ƙayatar sosai. Mutane sun yi magana, ka san yanzu yadda al'umma suke. Idan har aka yi biki wanda ya ƙayatar, zaka ji ko ina maganar shi ake ta yi. To tabbas an yi maganan bikin su sosai da sosai. Zaka samu a Instagram mutane kowa ana ta maganan bikin su.
sa hotuna, a yi Kaza abubuwa.
Wani abin sha'awa.
Abin sha'awa.
Sai gashi bayan wata 6 ita da kanta ta nemi mijinta ya sake ta.
To fa me dalilin haka?
To shine ai sai mutane suka hau social media nan har da Instagram din aka zo ana ta zagin ita wannan baiwar Allah.
To fa.
Baya ga haka ta nemi mijin nata ya sake ta, kuma sai ta gudu daga gidansu.
Ta gudu daga gidansu.
Eh, ba ta gidansu.
Gaskiya abu dai bai kyau ba.
Aka zo mutane suka yi ta zaginta, suka yi ta zagi. To abin da yake ne shine ka san sau da yawa ba za ka iya yanke hukunci ba tare da ka san menene dalili.
ka sani Alƙali ai Dama bai yanke hukunci haka.
To ita da zamanto cewa ta wato ji maganganun sun yawa a kanta, ba ta yi niyan faɗa ba. Sai ta fito ita ma kanta a cikin social media din, sai ta fita, sai ta faɗi dalili.
To menene dalilin?
To abin da yake nan shine na farko sai ta fara kawo labarin cewa na ɗaya ba a san inda ta haɗu da mijin nata ba. So sai ta ba da labarin haɗuwarta da mijinta.
To.
Take cewa ta haɗu da mijinta a wato wurin NYSC.
NYSC, wato aikin bautan ƙasa kenan.
NYSC, aikin bautan ƙasa. Sun haɗu can da ita da shi, wato inda suka shaƙu sosai wurin NYSC.
To.
Da yake ita ta samu sa'an karatu, shi kuma ya samu wato tsaiko a karatu.
Tsaiko, Bai gama karatu da wuri ba kenan.
Bai gama karatu cikin lokaci sosai ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya girme ta sosai.
Za ka tarar da wasu dama suna da sa'an karatu. Za ka gansu 'yan shekarunsu kaɗan.
Gaskiya ne. To ita ta samu sa'an karatu har ya zamanto cewa sun haɗu gurin wato bautan ƙasar.
Bautar ƙasa, eh.
To sai kuma Allah ya kaddari cewa dalilin shakuwan nasu shine wato shi mijin nata wanda ta aura ya san baban ita yarinyar sosai. Kusan a ce irin kamar family friends ne haka. To kaga an ɗan san juna sama-sama, amma menene, ba a shaƙu ba.
An san juna kenan.
To ka san in wani zama ya haɗa ku sai ku shaƙu.
To.
To bayan sun shaƙu da shi, har bayan sun dawo dai sun fara soyayya da junansu, aka yi maganar aure, aka yi aure. Bayan an yi aure, sai zamanto cewa wato al'adan Bahaushe zaka samu cewa akan shirya ma daren farko.
To, eh.
Take cewa to a daren farkon sai mijin yake ce mata to ai sun gaji, su kwanta kawai, tunda ita ta je ta yi zirga-zirga, shi ma ya zirga-zirga, su kwanta sai da safe kawai.
Ƙwarai da gaske.
Suka kwanta, safiya ta waye, ta yi mishi duka hidiman da take yi, abokanan amarya suka yi zo suka yi hidiman da ake yi dai, aka watse. Gobe ta yi haka, jibi ma haka.
To. To.
Kullum sai ya dinga bata dai uzuri.
To. Kaga dai gaskiya, eh.
To har dai ta damu, sai take mishi magana akan cewa shin me yasa yake tsananta ne? Sai ya gaya mata ba tsananta yake yi ba, ta yi haƙuri, ta bashi lokaci, akwai wani abu da yake wato kuma in ce aiki akan shi yake son sai ya cimma wannan wato matsayar, sannan sai ya zo mata. Ita kuma sai ta yi tunanin cewa ko baya da lafiya ne, yana neman magani.
Eh, to.
Sai ta yi mishi uzuri, da yake tana da haƙuri. Ga dai abin da ni na fahimta kenan.
Eh, to.
So sai ta mishi uzuri. Haka haka bai gaya mata komai ba, bai gaya mata dalilin shi ba har zuwa tsawon wannan lokacin.
Wata 6.
Sosai.
Lallai fa gaskiya ta yi haƙuri sosai.
Ba wani abu da ya shiga tsakaninta da shi. Aka zo to da yake ta samu aiki, tana aiki, shi ma yana aiki. To yawanci kaga tun da safe za ta wuce aiki sai daga baya ta dawo haka ne. To sai wata rana aka zo aka yi rashin sa'a. Ta fita aiki sai ta manta purse ɗinta. Ka san mata yanzu da suke da taɓa waya, ko in ce al'umma da aka kuma da taɓa waya.
Ai waya kowa ta zama
To wayan tana cikin purse. Ta manta wayan cikin purse ɗinta. Sai ta dawo gida, ta nemi uzuri daga can, ta ce ta manta wayanta. Tana dawowa gida sai ta ga gidan ba a rufe ba, bi ma'ana mijinta bai fita ba kenan, yana nan.
Bai fita ba kenan, yana nan, eh.
A'a, sai ta shiga ta duba kicin bata ga purse ɗin ba, ta duba falo bata ga, sai ta ce to maybe yana cikin wato ɗakin bacci. Tana shiga ta buɗe ɗakin bacci, sai ta ga mutum biyu a kwance kan gado. Duba wanda za ta yi, wa za ta gani? Sai ta ga mijinta.
To.
Da mijinta da mahaifinta.
Subhanallah.
A ƙasar Hausa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Da mijinta da mahaifinta.
Subhanallah. Subhanallah.
Ta kasa ɗaukan abin.
Eh, gaskiya.
Ta je ta ɗauko wuƙa a kicin.
Wani mai takaici sosai.
Kafin ta dawo babanta ya fita.
To, labari mai ban takaici gaskiya.
Shine sai mijin nata yake ce mata ta yi haƙuri ta tsaya zai mata bayani, ta ce wani bayani zai mata?
Gaskiya dai kan labari gaskiya takaici sosai.
To shine sai ta buƙaci ya sake ta. To kaga idan har kai wato baka saurari dalilin mutum ba, za ka yi mishi ɗanyen hukunci.
Eh, haka ne ƙwarai da gaske.
Sai ta nemi mijin nata ya sake ta, ya ce ba zai sake ta ba, ta tsaya ta fahimce shi. Sai ta koma gida. Sai ta yi wa mahaifiyanta wato kamar in ce koke akan ga abin da fa ta gano.
To.
Abin da ya bata mamaki shine mahaifiyar tata ta san baban nata yana wannan ɗabi'a.
Subhanallah. Gaskiya dai abun takaici ne wannan labarin.
Abin da mahaifiyar tata take cewa ta yi haƙuri ta je ta zauna a haka.
Subhanallah. To wannan ai gaskiya mai addini ba zai iya
To shine ita sai ta ce gaskiya ba za ta iya ba. Shine sai ta bar gidan nasu kuma ta nemi da cewa mijin nata sai ya sake ta.
To.
To shine sai mutane suka zo suna ta magana.
Eh, shine kaga mutanen lokaci ba za su san abin da ke tafiya ba suke hukunci.
Sosai kuwa, sosai.
Kaga dai wannan labari gaskiya mai ban takaici ne wanda mutum ba zai so ya ji ba.
Gaskiya A mutum ba zai kuma a ce wai ƙasar Bahaushe ake wannan.
Ba zai so ya ci kanshi ciki ba. Eh, gaskiya wallahi, subhanallah, labari dai gaskiya ya ba. To Allah ya tsare mu gaba ɗaya, Allah ya tsare dukan wato mutanen mu.
Amin, amin, Na'am.
To ni kuma labarin nake ɗauke da shi shine wato taken labarin shine zuba jari a wato a sana'ar bara.
Na'am.
Wato wata mata ce, bari mu bar ƙasar Hausa gaba ɗaya mu koma can ɓangaren a yankin Gabas ta Tsakiya.
Na'am.
A ƙasar Lebanon wannan labarin ya faru.
Ƙasar Larabawa ce.
Ƙasar Laraba kenan. Wata mata ce, wata tsohuwa, sunanta wato Wafa Out.
Na'am.
Wato sana'ar bara take yi. To sai aka zo aka tarar da wato akwai wani banki da ake ce masa Jamal Trust.
To shi wannan bankin ya fuskanci matsala, ana so a rufe bankin saboda Amurka ta ce a rufe wannan bankin saboda na da alaƙa da wannan ƙungiya ta Hezbollah. Shi to shikenan za a rufe bankin. To ana nan dai ana ta abubuwa dai, kasan dai za a maida mutane kuɗaɗen su da sauransu.
Sosai, gaskiya.
To sai aka ga akwai wani wato a account ko in ce asusu wanda mai shi bai bayyana ba. Sai aka zo aka ga sunan wannan account ɗin da sunan wannan tsohuwar, kuma sana'ar bara take.
Salam.
Abin da aka tarar a wannan account ɗin, Malam Tangaza, misalin kaman biliyan 1 da na ƙasar biliyan 1 da kuma Biliyan 1 da kuma 390.
Biliyan 1. Biliyan 1 na naira ko kuma?
Na ba na naira ba, na ƙasar Lebanon.
Na ƙasar. Kuma ina da tabbacin cewa kuɗin ƙasar Lebanon ya fi kuɗin mu
Yau wato shine ina son baka misalin wato kimanin nawa a dala, kimanin dala 900,000.
Dala 900,000.
Dala dubu ɗari tara.
A asusun mace mai bara.
A asusun mace mai bara.
Ya salam.
To kaga labarin nan wato ya dukkan social media ce a kafafen sada zumunta duk sun rawaito wannan labarin, a ce mutum ana ganin shi yana bara, amma kuma dai ba talaka ba ne, kusan mai kuɗi ne sosai. Kusan dai misalin kusan kimanin a ce kusan miliyan 1 babu dubu ɗari kenan na dala.
Salam.
To kaga dai wannan ba kuɗaɗe ba ne masu Eh, kusan dala miliyan 1.
Dala kusan miliyan 1. A mace mai bara.
A mace mai bara.
To ko mutum mai aiki, jama'a, aka ce yau yana da dala miliyan 1.
Eh, to ai kaga za a bincike shi, amma kuma ka san shi sa wasu mutane suke ta wasu masu magana a kafafen sada zumunta suke cewa to ko za su bar ayyukansu ne su koma bara.
Ai za a zo a buƙaci hukuma ta bincike. Su koma bara.
Wasu suke cewa wai ya kamata a ce wato shari'a ta yi aikinta, ba da za ka zo kana yaudaran mutane kana cewa kana bara kuma kana da kuɗaɗe, dukiya irin wannan.
Alhali kuma kana da dukiya haka. Za ka samu to mutane wato mutuwan zuciya yake sa su haka.
Gaskiya kam.
Allah ya baka gwargwado, to ya kamata a ce ka je da wannan abun da ka samu ka ci gaba da juyawa, ba ka zo kana ta roƙon mutane ba.
Shi ne ai, to kaga Shi ai ka san wani lokaci abu in ya zama jikinka ya zama al'ada, barin shi yana da wuya sosai.
Gaskiya yana da wuya, Gaskiya ne.
Amma a ce dai kana da kuɗi kimanin wannan kana ta bara, me kake nema a duniya? Kuma ka riga da shekarun ka sun nisa.
Ga shekaru sun riga sun tafi, kai dai kamata a ce ka koma.
To ka san abun mamaki bai karewa a cikin wannan duniya.
Gaskiya abun mamaki baya ƙariya.
To
Malam, ka zo kana ta kawo muna abubuwa, kuma na san yau kana ɗauke da abubuwan wato al'ajabi sosai.
ina Ina ɗauke da hikayoyi da yawa.
Sai kuma gashi na ga ana muna alamun lokaci.
Eh, to a nan za mu dasa aya, sannan mu ce wa masu sauraron mu ku bibiye mu a tashar New Africa TV sati mai zuwa don mu kawo muku ƙayatattun hikayoyi wanda ke faruwa a wannan duniyar tamu. To Tangaza, ai sallama da masu
To masu kallo, mun gode ƙwarai da lokacinku da kuka ba mu da kuma hankulanku. Sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.